Wa ta'ala, wanda ɗaya ɗayan takansa ta kai ga ɗaliban da suka san lugar Larabci sun san lokacin da zaka ce wahid, to akwai sani, akwai salis, har zuwa ashir. To wahadaniya ta Allah subhanahu wata'ala da ya dinga faɗa a Ƙur'ani, da zaka ga ya ce wa ilahukum ilahun wahidun, to shi wahid nasa wahadaniya ce wacce la saniya laha, ba ta da na biyu, subhanahu wata'ala. Gaya, idan an ce gaya shine makura. Menene ma dalilin da yasa Allah ya halicci halittu? Gayar shine kawai yana buƙatar a bauta masa shi shi kaɗai, ka a haɗa shi da kowa. Sannan za mu ga cewa haɗa wannan, duk wani mutum da aka zo aka haɗa shi da wani akan haƙƙin da ya kamata shi kaɗai ya zauna a kansa, ba a wanyewa lafiya, ballantana Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka za mu ga cewa yanzu wannan gari sarki guda ɗaya yake da shi. Ba wanda ya isa duk garin nan gobe ya je ya ba da sanarwa ya ce a matsayinsa na shi ma sarkin jama'a ya yi musharaka da sarki, sarki ba zai yafe masa. Haka Kaduna yanzu gwamna ɗaya take da shi. Ba wanda ya isa ya shiga gidan rediyo ya ba da sanarwa ya ce shi ma a matsayinsa na mai girma gwamna kuma na jihar Kaduna a yanzu, wanda dai haka ya yi shirkar da ba za a yafe masa ba. Saboda wannan ɗan adam kenan, abinda yake ganin ya kamata ya zama shi kaɗai, karaɓa shi da wani ba za a wanye lafiya ba. Tare da haka kuma Allah ya yi ta ajiye abubuwa wanda yake nuna cewa bai ce ka bauta masa shi shi kaɗai ba, sai da ya faɗa maka dalilan da ya cancanta a bauta masa shi shi kaɗai ɗin. Suna nan da yawa a Ƙur'ani. A Suratul Hajji sai da ya kira tukunna ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Annasu duk duniya kowa ya shiga ciki, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Sai ya ce duriba matsalun, an buga misali, fastami'u la, kowa ya karkaɗe kunnensa iji misalin da aka buga. Allah sai ya ce innal ladina tad'una min dunillahi, wanda za ku kira wanda ba Allah ba sanda matsala za ta dinga taso muku, sai ya ce lan ya khluqu zubaban, ba su isa su halarci ko da kuda ba. Sai ya kawo lan, harfu na fayin wa nasbin wasu iqbalin wa tawkidin. Sannan ya kawo zubaban na kira a siyaqi na nafiyu. Idan ka haɗa duk wani wanda ka san yana da daraja da ƙima, kake ganin ya isa a gurin Allah isasshe ne, tun daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka haɗa da mala'iku duka, Allah ya ce inda za su taru lan ya khluqu zubaban, ba za su yi halitta ko da kuda ba. Kuda. To ba mamaki wani ya ce ga Annabi Isa an ce anni akhluqu lakum min at-tin. Sai mu ce maka kalman al-khalqu a Larabci yana zuwa da ma'ana ta kai guda 9 ko 11. Akwai al-khalqu da ma'anan ijadu shay'i min al-adam, samar da abu daga babu. Akwai al-khalqu da ma'anan at-taswir, a haɗa wani abu a samar da wani abu. Abinda Annabi Isa yake yi kenan, ya haɗa wani abu ya samar da wani abu, shi ma sai da ya ce da izinin Allah. Amma ijadul khalqi min al-adab, kirkiran halitta daga babu, in ba Allah ba, ba wanda ya isa iya. Shi yasa zamu ga yana ta maimaita wannan a Qur'ani, yace mana ya ayyuhan nasu udhkuru ni'matallahi alaikum, ya ku mutane ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku. Sai yace hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum min as-sama'i wal ardi? Hal min khaliqin, shin akwai wani mai halittar da ya isa ya baku arziki sama ko ƙasa wanda ba Allah ba? To da ya faɗi wannan sai ce la ilaha illa huwa fa anna tufaku. Ba wanda ya cancanta abotawa da gaskiya an ba shi ba, ta kuke bari a karkatar da ku daga wannan tsarin? Sannan ya sake kira ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah. Duk wanda ka sani in dai dan adam ne ko dan wace mata ne ko waye shi, wallahi babu wanda bai da bukata a gurin Allah. Amma wallahu huwa, Allah shi kaɗai ne alganiyu, Mawadaci wanda ya isa saboda wadatar sabi buƙatar komai a gurin kowa, amma shi kowa yana da buƙata a gurinsa. Shi yasa ya ce wallahu huwal ganiyyu alhamid. Shi yasa ya ce in yasha ayuzhibukum, inda Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, sannan ya zo da wata sabuwar halitta. Sai ya ce wa ma zalika alallahi bi aziz. Wannan a gurin Allah ba abu ba ne wanda yake da wahala. Kuma kafin ya faɗi wannan fa, sai da Allah madaukakin sarki ya buga mana misali, ya ce wa ma yastawil bahrani hadha adbun furatun sa'igun sharabuhu wa hadha milhun ujaj. Ba yadda za a haɗa tekuna guda biyu, wannan tekun ruwan daɗi ne, wannan tekun ruwan zartsi ne. Allah ya faɗa mana ya ce wa huwa alladhi maraja al-bahrain hadha adbun furatun. Allah shi ya haɗa teku guda biyu suna tafiya, ga ruwan daɗi a nan ɓangaren, ga ruwan gishiri a nan ɓangaren. Duk wanda marajal bahrain yaltaqiya bainahuma barzakhun, Allah ya faɗa. Teku ne guda biyu suna tafiya, nan ruwan daɗi ne, nan ruwan gishiri. Sannan in ka ɗibo ruwan gishirin ka saka a nan, kana zuba shi, zaka ga lokacin da zai koma nan. Idan ka ɗibo na nan kana saka shi, zaka koma nan, saboda Allah ya faɗa ya ce ba za su haɗu ba, ko baka isa ka haɗa ba. Shi yasa ko ka haɗa, kowanne sai ya koma inda yake, tunda Allah ya ce ba za su haɗu ba. Sai ya ce to wa'annan tekunan ba za su zama ɗaya ba. Sai ya ce wa min kullin ta'kulun lahman tariyan, amma kowanne kuna samun nama mai daɗi. A nan ana iya samun kifi, a nan ma ana iya samun kifi da raguwan dabbobin ruwa. Wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha, sannan ga kayan kwalliya da kuke samu. Sannan Allah ya ce wa taral fulka fihi mawakhira, da kuma manya-manyan jirage, litabtagu min fadlihi, dan ku nemi falalar Allah, wala allakum tashkurun, dan ku gode ma Allah. Yana cikin mu'jizar Qur'ani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai taba zuwa teku ba, bai rayu nahiyar da teku take ciki ba, amma sai ga shi kuma yana ba da labarin dan almawakhir, manya-manyan jirage. Duk wanda suka san teku sun sani akwai jirgin da zaka gan shi, wani jirgin ya yi rabin girman garin nan. Kaga jirgi ne da unguwa da filin ƙwallo da kasuwa da komai, har da titin mota. Wanda ke ciki yana rayuwa shine wa taral fulka fihi mawakhir taftagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Sannan in ka tafi tekun, wane ne wanda in riƙe wannan jirgin a ruwa? A wannan ruwan kuma in ka tafi da wannan wayar, in ka sake ta sai ta nutse. Waye ya riƙe wancan ya riƙe wannan? Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa da ya gama sai ya ce to yulijul layla fin nahari, Allah shi yake shigar da dare a cikin duhu. Ɗazu muna cikin dare, asuba ta zo. Sannan wa yulijin nahara fil layl, yanzu muna cikin wuni. In an jima Allah zai tafiyar da shi, sannan ya kawo kuma duhu. Sannan wa sakhara shamsa wal qamar, ya hore mana rana da wata. Ranan nan tana da amfani a jikin ɗan adam. Duk wani mai harkar gona ya sani, idan ka tafi gona ka shuka shuka a inuwa inda rana bai kewaya mata, za ka ga za ta fito, za ta yi lillillif, amma ko masara ce ko dawa ko menene, ba za ta yi amfani ba, saboda ba ta ɗibar wannan energy ɗin da ke fitowa daga jikin rana. Yanzu ranar nan yanzu ya kai wasu gurare, yanzu ana me ana ɗiban haskenta yanzu idan gari ya waye a tara ta ba da wutar lantarki da ranar, kuma ta bayar da daddare. Shi yasa ya ce wa sakhara shamsa wal qamar, ya hore mana rana ga kuma wata. Wata Allah ya faɗi cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an, Allah ya sanya hasken ranan yana da zafi, wal qamara nuran, hasken wata ba shi da zafi, wa qaddarahu manazila, isa kaddara masa yana da masaukai guda 12 a shekara. Sai ce li ta'lamu adadin sinina wal hisab, dan kusan kididdiga na lissafi da shekaru. Sai ya ce ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq, Allah bai halicci wannan ba sai dan gaskiya. Sai ya ce yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamu. Yana cikin abin da Annabi Nuhu ya kafa wa mutanansa hujja, ya ce alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja. Ba kwa gani? A nuna maka aikin da Allah ke yi dan ka gane ya cancanta abota masa. Shi yasa nan ya ce yulijul layla fin nahari wa yulijul nahara fil layl Wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar, ihore rana da wata. Sai kullun ya jari li ajalin musamma. Kowanne Allah ya sa masa lokaci yana tafiya. Wannan ranar da kake ganin ta ko lokacin da za ta isfiya. Watan ma haka. Wa jumi'a ash-shamsu wal qamar. Da ya gama sai ya ce zalikumullahu rabbukum lahul mulk. Mai faɗa muku wannan fa Ubangijinku ne wanda shi samar da halitta, ya samar da buƙatar ta, ya ɗauki nauyin kulawa da ita. Sannan lahul mulku, shi kaɗai yake da mulkin kowa da kowa. Sannan kuma shi yana da iko bayan ya mallaki abu kuma ya sarrafa abin da ya mallaka. Sai ce walladina tad'una min dunihi, duk wanda za ku kira wanda ba Allah ba idan matsala ta taso muku, Allah ya ce ma yamlikuna min qitmir. Qitmir shine ƙwallon dabinon da ke ciki. Allah ya ce ko shi ba su mallaka ba. Sai ya ce in tad'u, ku kaddara da matsala za ta taso ku kira su, Allah ya ce la yasma'u du'aakum, ba sa ji. Allah ya ce walau sami'u, a kaddara ma sun ji sanda kake kiran na kabari matsala ta taso maka, Allah ya ce mastajabu lakum, wala ba za su yi amsa maka ba duk wanda zaka kira. To wannan yana cikin rigingimin Ahlus sunna da wasu, yayin da muke ƙoƙarin mu alakanta mutane zamanto suna da alaka da Allah, alaka ta kai tsaye, su kuma sun ce ba zai yiwu ba, dole sai an sa shamaki tsakanin Allah da bayi. Annabi Muhammad a matsayinsa na mutum ɗaya ɗaya da ya fi kowa daraja a gurin Allah, za ku ga a babin fatawa shine sila, kowa sila tsakanin bayi da Allah. Idan an tambaye shi kan matsala ta addini, yas'alunaka anil ahilla, Allah sai ce qul hiya mawaqitu lin-nasi. Wa yas'alunaka anil mahidi, Allah sai ya ce qul huwa adhan, sai ka ce musu kaza. Wa yas'alunaka an zar qarnaini, qul sa'atlu alaykum minhu dhikra. Wa yas'alunaka anil jibal, fa qul yansifuha rabbi nasfa. Wa yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi. Allah sai ya ce ka ce kaza. To da lokacin babi ne duk abin da ya shafi yadda bayi za su bauta wa Allah, dole annabi shine tsakiya tsakanin bayi da Allah din. Amma a babin addu'a Allah sai ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni, Allah bai ce wa annabi fa kul ka ce kaza ba, sai ce anni fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i idza da'ani. Ka ce ina jin mai kiran duk lokacin da ya kira ni. So da wannan tsakiyar ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah bai buƙatar ya shiga. To shi yasa za mu ga daga cikin nau'i na shirka akwai shirku da'awa. Daga lokacin da abu Allah kaɗai ke iya yi, kaje kana neman wani ya maka, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ka bauta ma wani Allah. Shi yasa a nan wajen Allah ya ce in tad'uhum, in kun kira su, la yasma'u du'akum, Allah ya ce ba sa ji. Walau sami'u, Allah ya ce a kaddara ma san da kaje ka kira wani a kabari kana ya wane ya wane ya wane imin kaza ka bani kaza, Allah ya ce mastajabu lakum, ba za su iya karɓa muku ba. Sai ya ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar alkiyama wannan abin da kuka yi na shirka da Allah sai sun barranta da ku. Sai Allah ya ce wala yunabbi'uka, ba wanda zai baka labarin abin mislu khabir, irin wanda ya san abu kwararre cikinsa da bayansa. To da ya gama wannan ne sai ce to ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, da wanda kai kake kira din da kai din, Allah sai ce antumul fuqara'u ila Allah, ba wanda bai da buƙata a gurin Allah. To shi Allah na muke ƙoƙarin mu alakanta mutane da shi, sai ce wallahu huwal ganiyul hamid. Allah shine mawadaci wanda ya wadatu ya cika itin batsar da bai buƙatar komai a wajen kowa subhanahu wata'ala. To shi yasa a nan wajen sai ce ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la, an buga misali kowa ya karkaɗe kunnensa da kiweji. Sai ce innal ladina tad'una min dunillahi, wanda in matsala ta taso za a ce ka kirawa na ka kirawa ne, Allah sai ce lan yakhluqu zubaban, ko kuda ba za su iya halitta ba. Wala wajtama'u la, ko da sun halitta. Ka je ka tambayi masu harkar abin nan, kuda kaɗai wannan da Allah ya ba da misali da shi, wani gurin ya ba da misali da sauro, wani gurin gizo-gizo. Akwai abin da ya ajiye na ban mamaki wanda suke amfani da gilan na Microsoft, in suka kalli In suka ce in ka sa ka kalli ƙuda, za ka yi mamakin irin abin da Allah ya haje masa na halitta, da hanji da abubuwa da komai yana da shi, amma kai ba za ka gani ba sai ka sa wasu abubuwa tukunna sannan za ka gani. Shi yasa ya ce wala wujta ma'ula. Sannan a wancan lokacin da suke bautar gumaka, sai Allah ya ce wa in yaslubuhum az-zubabu shay'an, inda kuda zai zo ya taba gunkin ya shafa masa wani abu ya gudu, la yastanqidhuhu min, shi ba zai iya tsamar da kansa daga abin da kudan yi masa ba. Yanzu wanda ya je na kabari, inda kuda zai kwanta kan kabarinsa, ai sai dai ya zo kore makudan, ba zai iya tasowa ba shi daga kabarin ya kore kudan. To sai Allah yake cewa da ufat talib wal matlub, da mai neman, at-talibu ismul fa'il, wal matlub da wanda ake neman a gurinsa, da kai da kake neman da wanda ka je neman gurinsa, Allah ya ce a faɗa muku da ufat talib wal matlub. Kai kana da rauni, shi ma wanda ka je neman a gurinsa ka ce maka, Allah ya ce duk kuna da rauni. Shi yasa sai ya ce to ma qadarullah haqqa qadari. Abin da ya faru, mutane ba sa girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ne, shi yasa ake ta samun waɗannan matsalolin. Da haka nukta ta farko, Allah ya halicce ka kai kaɗai, ya samar da buƙatar ka, ya ɗauki nauyin kulawa da kai, ba wanda ya bashi gudunmawa, ya kawo ka duniya, sai ya ce ka bauta masa shi kaɗai, kar ka haɗa shi da kowa. Sai ga mutum yana ta nanatawa Allah ɗaya, Allah ɗaya. To kakka bauta mai shi kaɗan, aje lahira za ku ga yadda za a ƙare, za ka ga yadda za a ƙare. To akan wannan asasin ne fa tun da Allah ya turo manzanni da annabawa aka yi ta ɗauki ba daɗi, aka yi ta rigima, kuma haka za a ci gaba da yin rigima har lokacin da Allah zai naɗe ƙasa da wanda ke bayanta tsakanin masu gaskiya da marasa gaskiya. Da zaran kaga wani lokaci ana zaune lafiya, wallahi je kun ga mun je wajen malam bawa baban Izala, abin da ya faɗa ke ba yadda za a yi ahalus sunna su saki karantar da aƙida, ba ruwanka maganan wai ka je ka shiga siyasa wani kowa a amma siyasa ne in kun haɗu da mutum a can wani guri ku yi siyasa, amma aƙidar ka aƙidar ka ce, ka riƙe ta. Wannan aƙidar ita ce makomarka, ita ce jarinka. Wallahi da ka rasa aƙida mai kyau, ka rasa makoma mai kyau. Wasu sun ɗauka cewa an ce aƙida wasu nan Izala da ɗariƙa shi ne, ba shi ba ne aƙida. Abin da ka ƙudirce ka yadda ka bauta wa Allah da shi shine aƙida. Idan abin da ka yi itiƙadi mai kyau ne, to ka yi ƙudurin abu mai kyau. In abin da ka ƙudirce abu ne mara kyau, to ka yi ƙudurin abu mara kyau. Kuma wai wani wanda zai ce wai shi babu ruwansa da aƙida, duk wanda ya ce maka babu ruwansa da wa'azin aƙida ko ba ruwan, ƙarya yake. Domin wallahi akwai abin da zuciyarsa ta yadda da shi. Lokacin da nake yadda cewa sahabban annabi mutanen kirki ne, na sa wannan a zuciyata, aƙida ce da ita nake bauta ma Allah. Idan an samu wani ya saka wannan kishiyar wannan a zuciyarsa, shi kuma yana ganin cewa sahabban annabi mutanen banza ne, to wannan aƙida ce da ita yake bautawa Allah a zuciyarsa. Wannan shine aƙida. Saboda haka yanzu ni kaga aƙida ta, ban yadda cewa Allah yana ko ina ba. Ni abin da na yadda da shi shine Allah subhanahu wata'ala yana sama, kuma ko ina zan faɗi wannan aƙidar, kuma ko da wa zan iya bugawa da shi don kare wannan aƙidar. Domin aƙida guda uku ce a duniya. Akwai aƙidar Allah yana ko ina, akwai aƙidar Allah bai ko ina, akwai aƙidar kuma Allah yana sama. Aƙidar Allah bai ko ina ita ce aƙidar Asha'ira, to ba mu yadda da ita ba. Aƙidar Allah yana ko ina ita ce aƙidar sufaye ‘yan wahadatul wujud. Da wannan aƙidar ne dama da karan kayan da Allah yana ko ina, to sai a zo a gina maka cewa to ana zama Allah. Kwanaki wasu suka je suka samu wani malami suka ce dan Allah yau zai yi wa'azi a unguwarsu, billahi allazi mutane suna nan suna zama alloli. Ya ce yanzu ya san mutum sama da 100 a unguwarsu, ko ya zama Allah unguwa, kowa ya zama Allah. Eh, saboda an gina mutane cewa Allah yana ko'ina. To akwai kuma aƙidar Allah subhanahu wata'ala yana sama. To wannan aƙidar mu muna nan kanta, ko muna iya kare ta, ko muna iya tattauna da kowa a duniya a kanta.
Wannan ita ce aƙida. Da haka in kana maganin Izala ne, akwai waɗanda suke Ahlus sunna ne da yawa a duniya ba su ma san wata ƙungiya sunanta Izala a Najeriya. Akwai a Sudan, akwai Ansarus Sunna, Ahlus sunna ne. Amma ana maganan menene asasi, shine abu ɗaya ya haɗa mu da su, sun yadda da Ƙur'ani da sunna akan fahimtar mutanen kirkin farko. Wannan mu ita ce aƙidar mu. Ko ƙungiyar Izala da ta je za ta yi rijista da gwamnati ƙarƙashin harkar da take akan wannan tewa Izala rijista, za ta bi Ƙur'ani da sunna akan fahimtar mutanen kirkin farko. Wannan ita ce aƙidar mu. To sai mutum ya zo ya ce maka wai shi musulmi ne, ya yarda da Ƙur'ani da hadisi, amma akan fahimtar wa? Akan fahimtar shehinsa. Ya zo ya ja aya ya mata fassarar da duk duniya ba wanda ya san wannan karatu, daga shi sai malaminsa su suka san wannan karatu. Kaga malami kirikiri ya tsaya wai dole sai ya kare ƙarya, ya tabuga misali wai tsakanin Allah da wani shehi, wai kaman 'yan sanda ne da ministoci. Bayan yanzu baka isa ka je wajen shugaban ƙasa ba kai tsaye, sai ka ba ta hannun ministoci. To ministocin nan kuma su ne waliyai. Kaga wani mara kunya ya zo yana cewa wai idan annabi ya yi addu'a, addu'arsa ba ta da tabbas, amma in wali ya yi addu'a, addu'arsa tana da tabbas, Allah zai karɓa. Kaga wani mara kunya ya zo yana cewa wai annabawa in an tashi gobe alkiyama wai za su tashi a ordinary people ne, gama garin mutane fa, annabawa fa. Wannan duka maganar da nake faɗa maka muna da bidiyon wasu sun yi waɗannan maganganun. Sai ce maka ai annabi ne kaɗai zai tashi annabi, waliye fa sai ce maka wai za su tashi a manyan mutane ne. Eh, amma shi duk raguwar annabawa, su Annabi Ibrahim, ulul azmi, sai ce maka wai a ordinary people za su tashi. Amma ga wali wai zai tashi a babban mutum, amma ga annabi zai tashi a gama garin mutane, a gama garin mutane. A daidai lokacin da Allah ya lissafo su guda 18 a cikin Suratul An'am, sai ya ce wa kullum faddalna alal alamina, dukkan waɗannan annaban mun fifita su. Shi yasa aqida ta kirki wannan da shi muke bautawa Allah. Mu a aqidar mu da muka sa a zuciyar mu muke bautawa Allah da ita, duk wani ɗan adam da ka sani a doron ƙasa in dai ba annabi ba ne, shi annabi ya fi shi daraja. Kuma wanda ya ƙudirci aƙidar akasin haka yana bautawa Allah da ita, a gurin mu arne ne. Abin da ya ƙudirin kafirci ne a gurin mu. Ba yadda za a yi ka zo ka ɗauko wanda ba annabi ba, to galibi za ka samu da wannan ɓangaren da wannan ɓangaren duk suna da wannan aƙidun na ɗauko waɗanda ba annabawa ma a ɗora su akan annabawa a ce maka sun fi annabawa daraja. Duk ana yin waɗannan abubuwa. Wayannan su ne abin da muke kira da cewa ainihin wato aƙida. Da haka in ka riga ka ɗauki karatun aƙida, ka ce za ka karantar da mutane aƙida, za ka yi difa'i a kanta, za ka sha zagi da tsangwama iri-iri. Amma wannan kada ya dame ka, a je a dawo, Allah subhanahu wa ta'ala kuma siya an bar maka ambato mai kyau. Allah ya ba mu misalin Annabi Ibrahim a cikin Suratul An'am, lokacin da aka ɗauki ba daɗi tsakanin shi da mahaifinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara. Ku tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa wa babansa Azara, ya ce baba, yanzu a tattakhidhu asnaman aliha, baba yanzu ka rasa abin da zaka bauta ba sai gumaka. Ya ce inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Baba, ina ganin kai da mutanenka kuna cikin bata mabayyani. Wasu ma sun ce a'a, ai shi ma ɗin ba babansa ba ne. Sama da guri 10 wani abu a Ƙur'ani Allah yana ta maimaita li abihi. Amma suka zo suka yi sa na ce wanda suke rigima kan wancan hadisin kuma daina rikici akan shi, dan ga wanda Ƙur'ani ma ya faɗa wasu ba su yadda ba. Yaushe za ka tafi rikici da su kan hadisi, ga na Ƙur'ani ma ba su yadda ba? Ba za ka tafi da su kan abin nan ba. To da Allah ya fara magana a kansa sai ya ce wa kadhalika nuri, haka nan muka nuna wa Ibrahim malakutas samawati wal ard wal yakuna min al muqinin. Zurfin mulkin Allah a sama da ƙasa dan ya zamanto daga cikin masu tabbas cewa akwai Allah subhanahu wata'ala din. Ya zo ya buga da wa'annan, ya buga da wa'annan, ya buga da wa'annan, ya buga da wa'annan.
Falamma janna alaihi al-layl, yana zaune sai dare ya duhu, ra'a kaukaban, sai ya ga tauraro, ya fara bugawa da masu bautar tauraro, ya ce masu ƙala hada rabbi. Malamai sun ce akwai hamzatul istifham a nan lil inkar. A hada rabbi, yanzu wannan shine Allah da ya kamata in bauta mai wanda kuke bauta? Suka ce ana nan, ana nan, ana jira, da tauraro ya fito sai ya ɓace. Da ya ɓace sai ya ce masa to qala la uhibbul afilin, to ai bana san Allah da ke ɓace ba, domin yanzu nake bauta mai yanzu gashi ya fito, in ina neman ɗauki ne zai iya mana ba, in ya ɓace to ya za a yi in bala'i ya taso? To ba na son fa Allah da yake ɓacewa ba. Da wannan hujjar ya gama da su. In kana da hankali ya zaka zo ka diba wai rashin tushewar basira na ɗan adam ba. Inda akwai wani malami da ya yawo addiyanatu, da ya rubuta littafi wal mazahibul mu'asira, ya bibiyi gurare. Shi yasa in Allah ya yi ka musulmi kuma ya yi ka kana bautawa Allah akan sunnar Manzon Allah, wallahi ba ƙaramin arziki ba ne, ka gode ma Allah. Yace akwai inda ya je ga jemagu suke bauta, jemagi. Akwai inda ya je ga suna bautar bera. Akwai inda ya je ga suna bautar ayaba. Akwai inda ya je ga suna bautar ruwa. Eh, ka kalla fa sai ga rashin ɓacewar basira. A Indiya sai ga mutum ga kaifin basira na ilimi a zamanance, wani ya zama daktu, ya zama Farfesa, amma kuma saniya yake bauta. In gari ya waye ya shafa mata mai, ya mata wanka, ya bata abinci, in zai fita kuma ya duka ya ce to saniya ki taimaka ki ba da sa'a sai mun dawo, saboda tsabar toshewar basira. Ka gani? To haka. To falamma janna alaihi al-lailu, Allah ya ce ra'a kaukaban qala hadha rabbi, suka ce, ya ce a ina ani ba na san wanda ke bacewa ai. Ya kamata wanda zaka bauta ya zama ko da yaushe yana nan, in ka nemi gudunmawa an bala'i ya taso ya kawo ɗauki. Da wannan hujjar ya kai su ƙasa dan ba amsar da za su bayar. Daga nan ya ƙyale su, ya dawo wajen waɗanda suke bautar wata. Falamma ra'a al-qamara, lokacin da ya ga wata bazigan ya fito, qala sai ya ce musu hadha rabbi, yanzu kuma wannan shine Allah da ya kamata a bauta? Suka ci eh. Falamma afala, lokacin da shi ma watan ya bace, ya ce musu to akwai matsala. Sai ya ce to la illam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin, wallahi idan Allah bai shiryar da ni ba ina cikin mutane waɗanda suke batattu. Falamma ra'a ash-shamsa bazigatan, ya gama da masu bautar wata, ya dawo kan masu bautar rana, sai ga rana ta fito, sai ya wajen su, sai ya ce hada rabbi, wannan shine Allah da ya kamata in bauta? Suka ce eh. Sai ya ce musu eh to hada akbar, na ga wannan Allah da ya fi wancan girma. Eh lalle Allah naku kukan yana da girma, da ya fi wancan girma. Wannan ababan taslimul jadali ne, maƙaddara ma haka ne. Falamma afalat, lokacin da ranar ita ma aka neme ta aka bata, sai ya ce musu qala ya qaumi inni bari'un mimma tushriku, ya ku mutane na nikan na barranta da abin da kuke yin shirka da Allah da shi. Wallahi shirkan nan ba mai santa. Ko muna faɗa cewa malam mai ahadari da izo ice awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu mai imani. To wannan shine abin da muke so a gyara na imanin mutane da aqidarsu, domin kamar yadda zai zo imani wani abu yana shigan shi ya lalace. Ya ce masu bai yi ba, ba zai taɓa yi ba. Sai ya ce masu inni wajjahatu, ni na fuskantar da wajahiya, fuskata. Malamai sun ce an yi talaƙin fuska ne saboda ita ce inda tafi ko ina kima a jikin ɗan adam. Shi yasa za mu ga irin sujjada da ake guda da gaba guda bakwai, duk duniya babu wani mahaluki da aka yadda a yi masa ita in ba Allah ba. Duk wanda za ka ɗauki gaɓoɓin nan guda bakwai ka sa a ƙasa ka duka, to yana nuna cewa ƙasƙancin ka gare shi ya kai ƙasƙanci, yana nuna cewa isassa a gurinsa ta kai isa. To Allah saboda isasshe ne, bayi kuma a gabansa ba wanda ya isa sai wanda shi ya ce. To sai kowa ma a yi masa bauta da irin wannan nau'in na ibada. Shi yasa duk wani guri da ɗan adam ke kusa da Allah, Da yake buƙatar Allah ya yi masa abu, babu lokacin da yake cikin sujjada. Shi yasa Allah ya ce wa annabi: "Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib." Kakkai musu biyayya, kai sujjada ka kusanci Allah. Domin fi'ilin iqtaraba ya bambanta da fi'ilin qaruba ya qarubu, wanda masdarinsa shine alqurbu. Amma iqtaraba yaqtaribu, al-iqtirab shine masdarinsa. Kusancin ba ɗaya yake ba da fi'ilinsa sulasi mazidun ɗinsa. Da aka iqtaraba ya fi zama kusa dab. Shi yasa alƙiyama da Allah ke so ya nuna cewa ta yi kusa, bai yi amfani da fi'ili sulasi mazidun ba, sai a mujarrad, sai amfani da fi'ili sulasi mazidun, sai ya ce iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Alƙiyama ta yi kusa saboda wata ta tsage. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. To shi yasa sai amfani da fuska. Yayin da za ka yi sujjada, ana buƙatar ka saka goshinka da hancinka ƙasa, ka kai su ƙasa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya ga wani balaraban ƙauye, ya ce: "Ina za ka?" Sai ce: "Zan tafi garinmu ne." Ya ce: "Ba zan kira ka zuwa ga abin da yake shine mafi alheri ba?" Sai ya ce: "Wani abu ne?" Sai ya ce: "Ka yadda ni ɗan saƙo ne daga wajen Allah, kuma ba wanda ya cancanta abota masa da gaskiya in ba Allah ba." Sai ya ce: "Waye zai maka shaida kan wannan maganar da ka faɗa?" Sai annabi ya ce: "Ga wata bishiya can a bakin rafi, za ta iya shaida cewa ni ɗan saƙo ne daga gurin Allah." Sai ce: "To tun da haka ne, ka ce ki bishiya ki zo, annabin Allah na kiranki." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli bishiyar, ya ce mata: "Ke bishiya, ta so ki taho, annabin Allah na kiranki." Ana tsaye ya ga bishiyar ta yi gaba, ta yi baya, ta yi haka, ta yi haka, ta ɓaɓɓago, ta taso, ta zo gaban manzon Allah, ta tsaya, ta ce: "Assalamu alaika ya rasulullahi." Ya ce: "Ka ce ta koma." Annabi ya ce ta koma. Ya ga ta koma. Ya ce: "Ka ban dama in maka sujjada mana." Annabi ya ce: "Ina, ai ba wanda ake wa sujjada irin wannan da kake so kamar da gaba guda bakwai in ba Allah subhanahu wa ta'ala." Yanzu a nan ƙasar ba akwai malaman da ana musu irin wannan ba? Eh, gashi annabi an ce za a mai, ce bai yadda ba. Amma sai ga wani da sunan girmama sai ta kariya, sai ya jawo aya ya bankara ta, sai ce ai ga mala'iku wasu wa annabi Adam, eh, shi ma shine dalilin ai masa. Eh, ko ya ce ai al'adan mutanen ce, maimakon ya hana. Yanzu wannan kwanan nan, in banda gwamnati ta je ta citse shi, ai na faɗa na ce shi wannan Sani Jambulo da suka ce sharifi ne, na ga an je an yi fira da babansa kafin wannan lokacin. Shi baban nasa ya tabbatar da cewa wai suna da alaƙa da gidan annabi. Yanzu ka kalli iya shege fa, unguwa ce sukutum a Kano, sunanta unguwar Sharifi. Wadda wanda ka gani a unguwar jikan ma'aiki ne. Kaga wani mutum baki ɗan tittirna da shi, ya ɗan baji, ya ɗan dire. Kai kana ganin wani aka ce maka wannan jikan annabi ne, kana wallahi ba kai ma annabi adalci ba. Amma mutanen nan saboda iya shege, sai kowa ya zo kawai, sai da ya ɗibi girkinsa kawai sai a ce ai jikan ma'aiki ne. Kaga kun taso tare da mutum, ka san mamansa, ka san babansa, baka taɓa sanin ta ina ya haɗa alaƙa da annaba. Ko sai ga manyan mutane na duka suna gani shi wana jadda jikan ma'aiki, ko ya zama jikan annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ake yi ba, haka ake irin waɗannan abubuwan. To ka zo gurin abin nan maulidi, wani ya zo yana cewa da ku aka yi isra'i, da ku aka yi mi'raji, da ku aka yi kaza, da ku aka yi kaza. A lokacin da yake faɗa maka abin da kai ka san baka cancanta ba, ba sai ya gama magana ba, yana yi za ka karɓe lasifika ka barranta kanka da abin da ya faɗa. Haka ake. Kuma ka ce: "Allahumma la tu'akhidni bima yaqulun waj'alni khairan mimma yazunnun." Ka barranta kanka. Amma lokacin da wannan yake ta yaban nan, yake faɗa masa cewa jikan na na Fatima ne, wanda ke son su ya shiga, ke son shi ya shiga aljanna, kuma ya rantse da Allah ya ce duk wanda bai san shi dan wuta ne, sai ya shiga wuta. Amma duk lokacin bai taka mai birki ba, sai da hukuma ta shigo daga baya. Sannan shi wancan ya ce wallahi jazaba ce ta ɗibe shi ya sa ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Haka ake yi ba. Da haka ya zamanto Annabi ya ce a'a, ba a yi wa kowa irin wannan. Ce shi yasa Annabi Ibrahim ya ce inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushriki. Ba yadda za a yi in zamanto daga cikin mushrikai, ba zai taɓa yiwa ba. Dama ta ina ne dama shirka take shigowa? Ku duba ku gani, bautar da aka fara a doron ƙasa a wani Allah, wanda suka haifar da ita waliye ne. Saboda annabta ita ce farko, tunda Allah ya halicci Annabi Adamu a matsayin annabi ya yi shi, sannan sai waliyantaka ta riga manzanci. So sababin waliyantaka ne ya sa fa aka samu bautar wani Allah a doron ƙasa. Ka koma Suratu Nuhu, zaka ga wannan. Lokacin da ya ce musu malakum, me ya same ku, la tarduna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara. Me yasa ba ku girmama Allah yadda ya kamata ku girmama shi, bayan Allah ya halicce ku hali bayan hali? Alam tara kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata. Duka waɗannan dalilai yake kafa musu su yadda cewa Allah shi ya cancanta abauta masa, Allah shi ya ƙage halittar ku daga ainihin wato ƙasa. Sannan sai ya ce summa yu'idukum fiha wa yukhrijukum, sannan zai mayar da ku cikin ta, duk kuma wanda ya mutu sai ya tayar da shi daga cikin ta. Sannan ya ce wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata, Allah shi ya shimfiɗa muku ƙasa, litasluku minha subulan fijana. Wannan hanyar da kake bi ka tashi daga nan gida ka tafi, hanyar da ka biyo zaka zo masallaci, baka san ni'ima bace, amma ga ta Allah yana faɗa a Qur'ani, wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata litasluku minha subulan fita, da hanyoyi nan da can nan da can. Wanda da yake tafiya an titi ya lalace, ai shi yake sanin hanya ni'ima ne. Hanyoyi shi yasa a lahira hanya guda biyu ce kawai, imma fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ba wanda zaka gan shi a lahira yana yawo bai shi inda za shi ba, shi dan iskar lahira ne. Wallahi ko dai kaga mutum a hanyar wuta za a tafi wuta da shi, Allah ya kiyaye, ko a hanyar aljanna. To shine ya ce musu, qala Nuhu, lokacin ne annabi Nuhu ya ce rabbi innahum asawni, Allah sun saba mu, wattaba'u, sun bi, man lam yazidhu maluhu, wanda dukiyarsa ba za su ƙara masa komai, waladuhu illa khasara. Allah ya ce wa makaru makaran kubbara, sun kulla wa annabi Nuhu makirci babba. Wa qalu, suka ce la tadharunna alihatakum, wayannan ababan da kuke bauta kakku bar su. Suwaye alihatakum ɗin nan? Wala tadharunna waddan wala suwa'a wala yagusa wa ya'uqa. Mai to ka bincika, malamai sun tabbatar da cewa asalin wayannan mutanen kirki ne, saboda su ne aka fara bautar wani Allah a doron ƙasa. Allah ya turo annabi Nuhu ya shekara 1000 a duniya saboda su, ya shekara 950 na kiran mutane zuwa ga Allah, sannan ya shekara 50 bayan dufanu Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki ransa. To shi yasa Annabi Ibrahim ya ce ba zai taɓa zama daga cikin masu shirka ba. To galibin waɗannan kuwa da'awoyin da kake gani ana yi, billahi lazi buɗe ƙofa suke zuwa ga a kira mutane. Din da kaga ana an je kabarin wani ana roƙa, to su suka buɗe wannan ƙofar. Shi yasa Annabi Muhammad kafin ya bar duniya ya ce Allah kada ka bar kabari na ya zama gunkin da mutane za su bauta mai. Da ya tashi sai ya ɗauki amanar kabarin annabi sai dan a hannun mutanen Saudiya. Da haka duk wani wanda ya ce maka an ji ya shiga kabarin annabi, ƙarya yake. Ni ina da hoton yanayin yadda suka yi wa kabarin annabi tun farko har zuwa yanzu. Baka da yadda za ka iya shiga gurin ba, saboda kar a yi shirka. Yanzu yau kana kallo da a ce kabarin annabi a Kafancan yake, eh, me kake tsammani? Ai da har ƙasar kabarin sai kaga ana siyarwa, a ce maka tana maganin kaza, tana maganin kaza, billahi ladi sai ka gani. Yanzu kabarin Shehu Usman fa sai da aka zo aka datse shi, amma da mutane sai je ana dawafi akan kabarin Shehu Usman. Ga littattafan shi, yayi fada da abu abin da ya fada da shi sanda yake dare, kuma yanzu bayan ya mutu an koma an ci gaba dai, kuma duk da sunan girmama bayan Allah. Ka yi magana wani ya ce baka yarda da waliye ba, baka da mutunci.
Kuma shi ga manya-manyan waliyai ana zagi ya yi shiru. Wayannan duk ƙarya suke. Wasu muna da muryoyinsu ba su sani ba, kuma wasu maganganun sun yi a ɓoye ne. Ina rantse muku da Allah, kuma zan faɗe ta akan mambarin nan, kuma na san za ta fita. Wala ban ce maka ba a samu duka ba, amma billahi allazi la ilaha illa huwa, 80% wa'annan wasu daga cikin 'yan Tijjaniya nan da suke cewa suna ba sahabban Annabi kariya, wallahi sun fi ganin girman malamansu sama da sahabban Annabi. Aini na san magana da nake yayi. Wasu muna da maganar su ɓoyayyu da suka yi ba su san sun yi ba, ya zo hannun. So duk yadda mu kuma sun sani, din da aka ce an taɓa wani sahabin Annabi ko wata matar Annabi, mu ne farkon wanda muke ba su kariya. Amma su in kaga sun tada ƙura, to ka taɓa wani shehi ne. To yanzu nan fa ƙura za ta tashi yadda ka san duniya za ta tashi. Sannan sun yadda suna iya haɗa kai da wasu daga cikinsu, amma suna ganin ta kowace hanya ba za mu yi kuɗin goro ba, ba inda ba a samun na Allah. Amma dai mafi yawanci 80% haka suke. Sai mutum ya zo ya ce maka kana zagin wali, ga kuma wani babban wali lamba ta ɗaya, an zo an ce matar Annabi fasika, an ce mata mujrima, an ce mata yar bid'a. Sannan kuma ka zo ka ce an zagi waliya, kuma sai ka je ka haɗa kai da wanda ya zagi matar Annabi. Wannan wani irin ita ba waliya ba ce? In ka yadda waliyinka waliyi ne saboda shi kai gaba, kuma sai ka faɗa da bakinka ka ce bai kai wa'incan ba, to dan me kuma za ka yi sassaucin gaba ga wanda ya taɓa wanda ya fi wanda kake ganin sa da kima, kuma ka tsananta gaba ga wanda yake kimarsa ma baka da kowane irin tabbas a kanta? Kawai ginawa kai, asma'an sammaitu muha ne antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Ku kuka gina, ba wani dalili da Allah madaukakin sarki ya saukar a kanta. Duk ƙarya suke mafi yawancinsu. To shine Allah sai ya ce wa hajjahu qaumuhu, mutanen Annabi Ibrahim sun yi jayayya da shi, sun faɗa ya faɗa. Qala, ya ce musu, atuhajjuni fillahi wa qad hadani? Yanzu za ku yi jayayya da ni akan ina cewa ku bauta wa Allah shi kaɗai, kar ku haɗa shi da kowa, bayan ni Allah ya riga ya shirye ni. Sai ya ce masa, to wala akhafu, ba na jin tsoron ma tushrikuna bihi, duk abin da kuke na shirka da Allah da shi, illa an yasha rabbi shay'an, sai idan Allah ya ga dama in ji tsoro. Da haka wannan sun ce illa an yasha rabbi shay'an ɗin nan tawadu'u Annabi Ibrahim ne. Sai ya ce wasi'a kulla shay'in ilmin afala tatadhakkaru. Allah ya yalwaci kowane irin abu da ilimi, me yasa ba za ku yi tunani ba? To sai wani shi asali a kankin kansa fajiri ne, lamba ta ɗaya, bai ma riƙe Allah ba, kawai barazana ne fa, wai shi bai ba Allah ba, kuma wai sai a ce wai kai ka ji tsoronsa. Eh, yanzu ba suna cewa ba wai tunda na taɓa gausi, wai a jira za a ga abin da zai same ni. Kullun yusibana illa ba kataballahu lana, ba abin da zai same ni, kuma gashi kuna kallo lafiya talau. Ka gani, an ce wai na taɓa gausi, sun ce wannan yaron ɗan iska ne, fitinanne ne. Yanzu duk da aka yi wani taro sai an yi magana a kaina. Wasu ma na ba su wuri, mutum zai yi karatun awa 2 kafin ya gama sai ya kira suna na cikin carbi sau 5: Asadus Sunna, Asadus Sunna, Asadus Sunna, Asadus Sunna. Haka ake ta yi. An je mun fara karatu a shafin Sarki Zaki, sun zo sun sa an tsayar da shafin, sai suka ce wai karama Shehu Ibrahim ce. Sai na ce to mun dawo da shafin, karama Shehu Ibrahim ta sake tsaye da shafin mana. Ba shi kenan ba? Kada wani ya baka tsoro, duk wanda bai ba Allah ba kare ya baka tsoro, ba abin da zai iya ma. So mutanen ku kukewa wannan barazana, mu ba wanda zai mana wannan barazana. Wa kaifa akhafu ma asharaktum wala takafuna annakum asharaktum billahi wanda ma lam yunazzil bihi alaikum sultana. Ta yaya za a yi kai kana shirka da Allah baka ji tsoron shirka da Allah ba, kuma wai sai ka ce wani in ji tsoron ka? Shi yasa kullun nake faɗa a kowace irin munasaba, duk lokacin da kaga Ahlus sunna tsoron dan bid'a ya shiga zuciyarsa, to ya lalace ne, ya saki sunna. Wallahi wannan ita ce magana ta gaskiya. Da zaran kana Ahlus sunna kaga wallahi tsoron dan bid'a ya kama ka, kuma kowannen su babu istisna'i.
Wai kana ganin yana da wani tasiri da wani abu da zai ma. In kisa ne, a nawa aka kashe? Ko mutum dan ya kashe ka akan manufarka baka sauka akan ta ba, ai ba nasara yayi ba. Dama ihdal husna yana ake nema, imma nasr wa imma shahada. Ko ka kai addinin musulunci inda kake so ya kai, ko kuma kana kan hanya mutuwa ta same ka. Shine kawai, shine abin da ake nema. To mutum yana shirka da Allah bai ji tsoro ba, wai kuma yana so kai ka ji tsoronsa. Ta yaya? Wa kaifa akhafu ma asharaktum wa la takhafuna annakum asharaktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana. To sai ya ce masa, to fa ayyul fariqaina ahqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Wani ɓangare ne yafi cancanta ya samu amincin Allah gobe alkiyama in dai kun sani? Amsa, Allah ya ce ba ku sani ba. Allazina amanu, wanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cakuɗa imaninsu da me ba? Da zalunci. Shine imani, ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba. Kamar yadda Allah ya faɗa cewa wa idh qala luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka. To walam yalbisu imanahum bi zulmin, Allah sai ce ulaika lahumul amnu, to su ne za su samu aminci a lahira, sannan wahum muhtadun, kuma su ne shiryayyen bayi a duniya. To shirkan nan na faɗa na ce kowa bai santa. Ina na tashi daga masallacin juma'a ka tafi gida inda ya kamata ka zauna ka ci abinci, sai ka ga wani garjejen ƙato ya zo ya zauna. Matarka ta ɗauko masa abincinka yana ci, tana masa fifita, tana masa tausa. Ya za a yi? To kai a nan gurin an yi shirka da kai, la tughfaru ko la taghfiru, ba za ka yafe ba. Amma Allah ya halicce ka kai kaɗai, ba wanda ya bashi gudunmawa, ya kawo ka duniya ya ce ka bauta mai. Shi yasa kullum a karantar da mutanen ibada yana da muhimmanci, da za su yi sallah, azumi, zakka, aikin haji. Amma fa mu gane fa cewa ba wannan aikin kaɗai zai karɓa a lahira ne in aƙidar mutane tana da kyau. Wallahi in aƙidar ta lalace, ko an je lahira ba za su yi amfani ba. Shi yasa yanzu malam mai ahalari da ya tashi sai ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani, ya inganta imaninsa shine farkon abin da ake buƙata. Lokaci ya kusa ko? Eh? Saura nawa? To yanzu ina aka samu wani ƙwararre masani a gidan lissafi, sai aka kawo shi, sai ya rubuta ɗaya, sai ya kawo zero ko guda uku ya sa a gaba, nawa kenan? Ba 1000 ba? Idan ya ƙara zero na huɗu ba 10,000 ba? In ya ƙara ɗaya ba 100,000 ko? To in aka dawo aka shafa ɗayan farkon sai aka bar zirukan, wani masanin lissafi ne in ka tambaye shi ka ce masa nawa ne wannan zai faɗa maka? Babu ko? To wannan ɗayan ita ce aƙida mai kyau. Sallah da zakka da azumi da aikin haji da duk wata ibada da za a yi su ne wannan zire-zire. Suna da tasiri kaɗai ne in akwai wannan ɗayan, in ba wannan ɗayan ba su da wani tasiri. To shi yasa akwai wanda Allah ya ce za su zo alƙiyama, sai ya ce wa qadimna ila ma amilu min amali, za su zo mana da aiki mai kyau sun yi, amma saboda asasin aikin ya lalace, faja'alnahu haba'an mansura, sai mu sa shi ya zama kura abin shekewa. Da Allah ku duba ku gani, duk abubuwa na bala'i a cikin ƙasa su ake ɗaure ma abin gindi? Maganan guru da laya, kaga an tafi wajen mutum ya ce buƙata kaza ba za ta biya ba sai an je an yi kaza an yi kaza. Dan Allah malaman sunna ne ke ɗaure ma wannan abin gindi ko malaman bid'a ne? Su ne. Kaga mutum, mace ta je gurinsa ya ce wai buƙata ba za ta biya ba sai ya yi rubutu a gaban shi, ta kwanta ya sadu da ita. Su wa yake wannan? Su ne. Hatta wa'annan kidnapper ɗin da ake kama da barayi, da Allah ba suna cikin wa'anda suke ba su sa'a ba? Yanzu wannan arnan wa yake da suna bai raban nan da aka kama, eh, Oboho, kwanaki ba kuna kallo ba da aka kama shi da riga irin ta bulletproof da aka kwance ta sai ga Ayatul Kursi a jiki an zane a matsayin laya yana sawa.
Suwaye za su mai wannan? Su suke yin wannan. Sun zo sun yamutsa al'umma, shi yasa ba za su taɓa yadda a karantar da mutane karatu na Allah da annaba ba, dan ba addini suke so a gane ba, ba sa so a gane. To haka suke. Dan haka ya zamanto wajibi ne ga mutane, musamman malamai, a karantar da mutane aƙida mai kyau wacce ta dace da Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah akan fahimtar mutanen farko. Wannan zagi kuma kakka damu da shi. Duk ranar duniya in ta fito, ba ranar da ba a ɗura min zagi. Ban san iya zagin da ake ba, amma ko a jikina. Da haka masu yi su ta yi. Ba wata makaranta da ake zuwa a je a koyo zagi. Karatu ne dai, baka isa ba yadda nake buɗe littafin in yi, sai ka iya sannan za ka iya. Amma ƙaramin yaro ma da ke bayan mamarsa, in ka zage shi, wani yana da hannu, in yana iya buɗe hannu shi ma ya ma haka. Amma karatu ne kan baka isa ka buɗe littafi yadda nake, sai ka yi karatun sannan za ka iya. To wannan yana daga ciki. Da haka gaskiyar magana, wajibi ne karantar da mutane aƙida mai kyau. Kuma wallahi tallahi, raunin karantar da aƙida da aka yi wasu gurare ya ba mutanen nan dama a wasu guraren wajen dawo da al'amuransu. Amma yanzu dole haka za mu ci gaba da zaburar da mutane da motsar da su cewa dole tutar aƙida ta ci gaba da motsa. Dole ne kawai. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuna kallon yanzu a ƙasar nan, banda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo an yi wa'azin nan tun da ai yanzu in an ce maka akwai annabi a garin Kafancan, ka kai musu, wallahi wallahi. Eh, liman ya zo ko? To Allah ta'ala ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ta'ala ka yafe mana. Wannan gari naku na Kafancan, Allah ya ƙarawa garin nan albarka. Sarkin wannan gari muna masa addu'a, Allah ta'ala ya tsare shi, ya tsare imaninsa da mutuncinsa. Abinda duk zai zama matsala ga wannan gari ko yana cikin garin, Allah ka fitar da shi. Allah ka taimaki musulmin wannan gari. Allah ka ɗora musulmin wannan garin akan wanda ba su ba. Allah ka ba su sabati wajen riko da addinin musulunci. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.